أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما للرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته والقادات على قياس. وبعد، shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, to wa man wannan da yudlilillahu, Allah ya ɓatar da shi, bi an yakillahu, sai zan shi Allah ya wakiltar da wannan da Allah shi ɗin ya ɓatar da shi, sai ya wakiltar da shi ala nafsihi, akan nafsu ɗin shi. Ga nafsun ɗin nashi ita yake biya hukuncinta da dukkan wato iyaka abin da ta yi mai ishara akan wannan abin shine iyaka yake biya kansa. Wa aqalihi, sai zan Allah wato iyaka bi an yakillahu wato iyaka ala aqali, sai Allah zan ya wakiltar da shi, ya dogaratar da shi akan hankalin shi, ga hankalin shi ya dogara yake gudanar da dukkan iyaka mamuratu ɗin shi, kaga bai hau bisa iyaka shari'a ba. Sannan ko wa yuharrimuhu anil imani bil anbiya, ya kuma hana shi yin imani iyaka wato alal anbiya ga annaba, haka nan mu alal auliya, ya hana shi yin imani iyaka wato iyaka bi jami'il auliya. Sannan ya hana shi yin imani bi jami'il wato iyaka mi wato al aqdab, ya hana shi yin imani iyaka bi jami'il khulafa, ya hana shi. Wannan shine hanya, shine da ake cewa siratal mustaqim. Ko dai Allah sa iyaka ka gaskanta annabi kai imani da shi, ko dai ka gaskanta wali iyaka ka yarda da shi, wato iyaka ka insanul kamil na lokacinka, ko kuma wato zamanin wato iyaka qutbul aqdab ka zan ka gaskanta shi kamar irin su Jailani ko Mursi ko Shazali ko mi ka gaskanta cikin wannan lokaci in can iyaka aka ka, ko iyaka wato iyaka hulafa, khalifofi wato su uku ne, daga bakin Shehu Abu Tijani sai Shehu Ibrahim sai Shehu iyaka Aliyu, iyaka su iyaka kenan. To ya zan wato iyaka ka gaskanta ɗaya daga cikin wannan, gaskanta ɗaya daga cikin wannan shine siratal mustaqim. To sai Allah ya zan wato iyaka ya zan lallai wannan sai wakiltar da shi kawai a ga nafsu ɗin shi, nafsu ɗin nashi take mai hukunci, ko wato iyaka bi an yakillahu ala aqlihi, sai wakiltar da shi wato iyaka aka hankalin shi. Sannan ko ya harramuhu anil imanu bil anbiya, ya zan ya hana shi wato iyaka yin imani da annabawa, ko an jami'il auliya, ya hana shi wato yin imani ga dukkan kulli iyaka waliyai, ko wal aqdab wal khulafa, sai ya zan yi haka. To duk wanda Allah ya mai haka fa malahu min hadin yukhallisu wato iyaka min wardatil iyaka lala, wanda Allah zai fidda shi, zai tsarkake shi, zai fidda shi ga cikin wato iyaka kada wato iyaka halaka, ko kutsa cikin halaka. To shi da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa. Shin afaman yanzu wannan da ya taƙi su al'azabi, ya zan shi kai ne ya zan yana kiyaye mummunan azaba Yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, ya zan yana kiyayewa bi an yulqa, a jefa shi fin nar, a cikin wuta, hala kaunihi magalulatan, yana wanda aka yi muƙuƙumin ya dawo hannayen shi ila ulqihi, zuwa ga wuya ne aka mai tukubajat. Shin sai zan yattaki wato ya ka bi tawjihi wajhihi ila Allah, da huskantar da wato ya kawo wajhihi zati ne shine da nuhi ne da yadda ce da komai ila Allah, zuwa ga Allah faqat kawai. Shin yana wato kamar a mana hulla, yana kamar wannan da Allah ya amintar da shi dukhulul janna? Allah tabaraka wa ta'ala shi ke iyaka magana. Kaga wai wajhihi, ma'ana bi tawjihi wajhihi lillah, sai zan wato ya ka alal misali ya kiyaye kai ne ga waɗancan abin da aka faɗi, wato ya kala misali a jefa shi wuta yana wanda aka yi hukumi. To da mene ne yake kiyayewa? Sai Allah ya ce ya ka bi wajhihi, ma'ana bi tawjihi wajhihi lillahi, ya ka da wannan ne ya kiyaye kanshi ya kan su'ar azab. Shi yana daidai? Aka ce la. To kila an faɗa lizzalimin, wato ya ka zuwa ga azzalumai, su ne kufarun Makka wa gairuhum min al-afaq, duk na duniya duk gaba ɗaya. Wato kuma sannan min al-azali ila al-abad an faɗa iyaka gare su. To su wane ne iyaka wato iyaka azzalumai? Humul ladzina wala'u al-imana, wato wala'u al-kufra, suka azza kafirci wato mulu al-iman, bigirin wa imani, wala'u takziba, suka azza wato ya ka ƙaretawa mulu at-tasdiqa, wala'u al-ma'siya mulu ad-da'a. To su ne waɗannan iyaka azzalumai. Duk wanda ya kurkure ya azza wato ya ka mai kafirci mahallin da zai yi imani, duk wanda ya kurkure ya azza ƙaryatawa bigirin da zai gazganta, duk wanda ya kurkure ya azza wato ya kama ma'asiya, duk abin da wato ya ka Allah ya abin nan shine ya ka ya saba majmi'ul mamuratu, ya saba majmi'ul manhiyatu, wurin wato ya ka inda zai azza ya ka da'a shi shine ya ka waɗannan dukkan iyaka Allah ya kawo musu jam'i ya ce lizzalimin. To za a ce masu zuƙu, ku ɗanɗani ma kuntum taksibun, abin da kuka zan kuna kasabin jaza'uhu, sakamakon shi, minal kufr, na kafirci ya ka ku ɗanɗane shi wato ya ka yau, wat takzib shi ne na ƙaryatawa da kuke ya ka ku ɗanɗane shi ya ka a yau. Haka nan wato ya kawo ma'asiya. To allazina, waɗannan min qablihim, waɗanda ke kahin su kufaru Makkata, ma'ana ko waɗanda ke iyaka kahurai wanda tun daga lokacin iyaka ar-rasul har ya zuwa duniya ta tashi, shi ake magana a nan. Kaga ba a yi magana ba tun daga farkon duniya iyaka har ya zuwa nan, sai aka yi magana daga bakin zamanin annabi har duniya tashi. To wallazina, waɗannan, allazina, waɗannan kazzabar, to allazina min qablihim, waɗannan da ke kahin su, ana magana daga zamanin annabi har ya zuwa tashin duniya. To kazzaba rusulahum, ya ƙaryata iyaka manzanninsu. Manzanninsu da suka ce mun ƙaryata ku da abin da kuka zo, ku kanku ƙarya kuke. Kana cewa in mutum na baka labari ka ce iyaka to kazabtu, labarin nan da ka bani iyaka na ƙaryata shi. Wato iyaka ka ne sai ka ce kazabta, ka yi ƙarya. In ka ce iyaka kazabta, duk abin da ka zo da shi wato ka yi ƙarya. Shi kazzaba sai ƙaryata manzanni, ya ce ƙarya ne, ku ba manzanni kuke ba. Da duk abin da kuka zo da shi wato iyaka ba, wato ba gaskiya ba ne. To waɗannan da suka, wato allazina, waɗannan min qablihim kazzaba rusulahum, daga nan ko fa atahumul azabu, sai azaba ya zo musu. Min haisu la yash'urun, ta bigirin da wato iyaka lalle ba su sani, min jihati la takhdur bi balihim, ta jihar ma ta inda ba ta ɗarsuwa ga zukatansu, tana azaba ya zo musu. To da mu da su ne iyaka duk guda ne. In mun bi hanyar su wato iyaka haka ne. In ko wato iyaka ba mu bi hanyar su muka zo muka gazganta da wato manzon da aka kawo mana shi, kuma sannan ba mu aiki face sai abin da wato iyaka ya azza musu gare shi. To mun ga wato iyaka dukkan manzannin da suka zo waɗanda suka bi shi, mun gane su iyaka har yanzu sunan su bai ɓace ba, sannan kuma wato iyaka suke da ɗaukaka ala kulli halin. To mu ma iyaka haka ne, za mu bi sawunsu. Fa zaqahumullahu al-khizya, sai Allah ya ɗanɗana musu wato kunya, wa zulla, ya ɗanɗana musu wato ƙasƙanci.
Wal hauna, Allah ya ɗanɗana masu walakanci. Milal mas, sai aka shahi su, aka mai da su birai, waɗansu aka mai da su wato alhanzir. Wal da kuma kashi waɗanda wato ya ka ba su bi manzanninsu ba. Wal khas, waɗansu kuma aka yi musu wato ya ka juyin masa, aka ɗauke wato ya ka sama gaba da aka ke su ya ka wato a ƙasa. Wal garki, waɗansu mun gani kuma yadda wato ya ka aka yi musu azaba, aka notar da su wato ya ka a cikin ruwa. Wal ijla'i, wato ya ka kuma da kore su ya ka aka fidda su ga garin. Don mun gani wa gairihi, wato ya ka da wani wannan min fununin liqal, ga wato nau'o'a na azabtarwa na azaba, duk mun ga iyaka a musu. Duk wanda ya bi wato iyaka gurbin su, shi ma haka ne ƙarshen shi. Kuma inda aka yi musu wannan abu, wai ba lahira ba, fil hayatud duniya, a cikin rayuwar duniya aka yi musu wannan abu. Wal azabul akhirah, wallahi duk abin da kuka gani iyaka musu nan, wallahi azabar lahira, in ji Allah, iyaka almu'iddata lahum, wadda ta zan an tanada zuwa gare su, wato iyaka amma bi amalihim, wato iyaka akan aikin su, akbar, wato iyaka min azabid duniya, shine mafi girma daga wannan azaba ta duniya. Law kanu almukazzibuna, wato iyaka min rusulahum, da dai a ce masu ƙaryata manzannin su, wato ya kawo sun sani, min al-anbiya'i war rusul wal awliya'i wal aqdam wal khulafa, masu ƙaryata waɗannan ya kame masu ƙaryata su. A fa sani fa, irshadi, abin da ake ce mai iyaka irshadi, tabbas wato ya kana misali ko ka hai turba iyaka annabi imani fidiri ba shi yin aiki, ko kuma wato ya ka bi kamil, wato insanul kamil, wannan da kuke zamani da shi ya ka ko ka abin da shi ne iyaka irshadi. Shine fa Allah yake ta faɗa akan wannan. Da dai a ce iyaka al mukazzibuna, masu ƙaryata wannan, ya alamuna, suna sanin azaba ha azabata, ma kazzabu, wato iyaka da ba su ƙaryata ba, li shiddatihi wa dawamihi, saboda ƙarfin azaba da tsananin azaba kuma da dawwama shi, wato iyaka da ya tsara bai gushewa. To wala ƙar haƙiƙan, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, ya ce larabna, mun sanya, fi hadha alqur'ani, a cikin wannan qur'ani, min kullu masalin, a cikin kowane irin wato ya ka misali, yutaju ilai, wanda ya zan ana buƙatuwa zuwa gare shi, linnasu, zuwa iyaka ga mutane, ma'ana li jami'in nasu, ga dukkan taron iyaka mutane, ba mu rage musu ba. Wato iyaka sannan kuma min kullu qarni, na kowane irin ƙarni, ba mu rage ma iyaka musu wannan ba. La'allahum, tabbat don su, yatazakkaruna, wato iyaka za su karɓi wa'azi, yatta'izuna bihi, wato iyaka za su karɓi wa'azi da shi. Hala kaunihi qur'anan, yana qur'ani arabiyan, wato iyaka da luggar larabci, wato iyaka yake da yaren larabci yake. Gaira zi iwajin, kuma shi qur'anin ba ma'abucin karkata ba ne, labsin a ce gauraye ko cuɗanye ko wani abu, gaskiya ce tas, wato iyaka ko alwasu babu. Wa ikhtilafin, kuma sannan babu saɓani, wato iyaka malamai, bi wajhin min wujuhi, da wata huska guda daga cikin huskoki, babu saɓani iyaka ga cikin qur'ani. Ala kulli halin mutlaqan, alqur'ani fes wato iyaka yake. Ko da kaga ka zo ka ce wannan mansuki ne bi hukum zamani, ko ka ce wannan mansuhi ne saboda wato iyaka bi izzatul islam, a'a, har wannan iyaka da misali, in Allah ya sanar da kai, wato ya tsinkar da kai zahiri ne haƙiƙanin shi, ko baɗinin shi wato haƙiƙani ne, ko ya ka tafsirin ishari ne na haƙiƙanin shi, zaka tabbatar da wato iyaka Qur'ani ala kullu halin fes yake iyaka al misali, babu cuɗanyi, babu gauraye, bi wajhin, da huska guda, da wani gehe guda, minal wujuhi. La'allahum, tabbat don su, yattaquna al-kufra, za su kiyaye wato kafirci, wan nifaqa, da munafici, wa shirka, wato da shirka, wal ma'siyati, wato iyaka da ma'asiya, amman bihi, wato iyaka saboda bin Qur'ani. To laraballahu, Allah ya sanya masalan misali, wato iyaka lil mushriki, wato ga dukkan mai yin shirka. Nan an hitar da kafiri duk gaba ɗaya. Wal muwahhid, wato iyaka da mai kadaita wa Allah, wanda ya zan al muwahhidu, muwahhiduhu fi af'alihi, wa muwahhiduhu wato iyaka fi sifatihi, wa muwahhiduhu fi asma'ihi, wa muwahhiduhu fi zatihi, wa muwahhiduhu fi qudsiyatihi wa zarratihi. Don Allah tauhidi da iyaka ake wahidiyyin ne ala kulli halin. To shi wannan wanda ya zama wato iyaka misali cikin wahidi Allah komai, in af'alu ne iyaka wato iyaka wahidiyya Allah yake, in cikin sifatu ne wahidiyya Allah yake, in cikin asma'u ne wahidiyya Allah yake, in cikin zati ne dai wato wahidiyya Allah yake, in cikin qudusiyya ne wato iyaka bai cewa wancan daban wancan daban.
Duk cikin anwarul qudusiyya iyaka tauhidin Allah yake, duk cikin wato zarratu tauhidin Allah yake. Wanda ya zan yana yin haka da wannan, shi ko iyaka shirka yake. Sai ya ce wane ya kaza, gwamnoni ba su yi kaza ba, shugabannin ƙasa ba su yi kaza ba, ma'aikata ba su yi kaza ba. Ya dogara iyaka da wani can ana ta ƙwallo da shi. To shine Allah ne ya ce shuraka'u, shugabannin sayyidodi sun tabbata fi a cikinsa. Wannan musulmin sai ya kawo shi iyaka bawa ne sayyidin shi guda. Wannan kawai ta iyaka almisalin mai yin shirka sai ya ajiye shi matsayin kafiri ne, amma yana da wato iyaka sayyidi da yawa, kuma sayyidin miyagu. Sai wannan ya zo ce kai wane ce nan, maza gona. Ya zai miƙa sai ce kai, ba na ce ka ɗebo mini ruwa ba. Zai miƙa sai ce kai, ba na ce ka je ka mana ice ba. Zai miƙa ce kai, ba na ce kai mana wanki ba. Bawan yene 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 iyaka gashi kuma kowane mugu ne gashi ya ɗauko bulala. Da wannan iyaka shi kau sayyidin shi guda ne, in ya zo ce je ɗebo mini ruwa, da ya ɗebo ruwa shi kenan sai je kwanta ta bacci. To shine Allah yake buga mana iyaka misali. Mutashakisuna masu jayayya, mutanazi'una kuma sannan wato sayyi'at akhlaqin, mummunan ɗabi'a su dukkan su sayyidodin nan, wato iyaka ɗabi'o'in su masu muni. Wa rajulan, da wannan bawa ne salaman tatacce kawai na mutum guda, larajulin ga sayyidi guda. Hal shin wai Allah, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, ya tsaya ne masalan suna wato daidai ga misali? To abin da Allah yake iyaka nufi wannan, kai gashi iyaka ka zo, son girma na janka, son yabo na janka, son ishrafi na son ka, son yana janka, son zuhuri na janka, son wato iyaka duniya na janka, sannan kuma ka ce kana son Allah, sannan ka ce kana son aljanna. Shin ina za ka mai da fuskar iyaka guda ka fuskanta? Da wannan iyaka tatacce kwata-kwata shi iyaka da misali ba ruwan shi da aljanna, ba ruwan shi da wuta, ba ruwan shi da duniya, ba ruwan shi da lahira, bai san ma da ko su ba. Magana guda iyaka Allah sani, alƙiblar shi guda. To da wancan iyaka al misali wanda ya rarraba iyaka al misali suna daidai? Warulan na kuma da wannan bawa ne salaman wato tatacce ne lirajulin wato ga sayyidi. To shi hal yastawiyani masalan, wai suna yin daidai ga misali min jihati wato iyaka sifati, ta jiha wato iyaka sifa, wal hal da jiha wato halin da suka ciki. To abdani gane zai kawo bayani miji bawa ne guda biyu, wahidun bawa guda, salasun minas sadati shugabanni guda uku, sayyidai guda uku ya tabbata lahu gare shi, mutum uku suka sai shi. Mutanazi'una dukkan su waɗannan kowa bai sulhi ba tsakaninsu, ya ce to wani kai ba wannan ya kai je ma sati guda, wannan ya je ma sati guda, wannan ya ma sati guda, sai ba su yi haka ba. Idan ba wannan ya zo ce kai ba ni sai ka ba, wuri kaza za ka je. In ya je zai je ce sai wannan ba katsa mai tsawa, kai ko baka san ni na sai ka ba, wuri kaza za ka je. Da ya je kuma zai daga sai wannan mai tsawa ya ce wurin shi. Shine ya kawo da ake cewa jayayyar da suke yi. Ana fahimta? Don wato karatu ɗan misali ne, misalin ne wato ya kawo da shi ake gane karatu. Wani malami yana ce mai Iliya ɗan kareki shine ya kakai shi karatu ɗan masalo. Ka zan ka fahimtar misalin da ake buga karatu, to shine nan karatu, ba wannan bakin da aka zube wa ƙasa. Na kau daga ni ko? Mutanazi'una su kuma sayyidodin na waɗanda suke jayayya ba su bar ma kowa, bai sakan ma kowa ba, ma'ana ba su sulhi ba, a ce ai ma kwana ɗaya ne, ai ma kwana ɗaya, ai ma kwana, ba su yi haka ba. Wa kulluhum sayyi'il khalqi, kowane iyaka kulki, kowane mai mummunan wato iyaka ɗabi'a ne, ɗabi'a shi ba ta da kyau ko a zarra. Idza qala hadha as-sayyidu, idan wannan iyaka sayyidin ya ce kai idhhab ila al-bi'ri atini bil ma'i, maza ka je wato rijiya ka zo min da ruwa, maza wajen famfo kaza nake son ruwa. Ya kula da akaru sai dai ya ce kai maganar banza kenan, izhab anta bil hadabi atini bil hadabi, tahi ati wai ati bil hadabi, maza ka je ka zo mana da ice.
Ice nake buƙata yanzu yanzu ne, iyaka ana so a sa su ma ba mai. Wa yaqulu as-salisu, sai na uku ya ce izhab ila zura'a, kai gona ta yi haki, ina zaka je? Iyaka ka ce gona maza, a to iyaka alal misali ka je gona. Wa kulluhum, dukkan su, la budda lahu, ba makawa ga wannan bawa, mimma qala al-akhar, ga abin da ɗan ya faɗa, dole sai ya je yayi ɗin. To cikin lokaci guda zai kasu uku. To yaushe ka zo ya kaso ko kai ne mai son girma, kai ne mai son zuhuri, kai ne ke son aibe ka, iyaka misali kai ke son harku su ka jawo su su zo su ga ka wata tsiya, wato ka kana son haka, kai ne iyaka riya, kai ne sum'atu, kuma wai gashi iyaka kana son aljanna, wai kuma kuna son iyaka kai tare da Allah, kana son iyaka kai tare da Allah, kun baka wato iyaka ganin ta, kuma wai gashi iyaka aljanna iyaka kake so, ga kuma waɗannan duk kuma da aikin ka wato iyaka can cikin zuciyarka duk ka nihe su cikin zuciyarka. To kaga son girma na ja, kaga son yabo na ja, kaga son ishrafi na ja, kaga son aljanna na ja, kaga son kai tare da Allah na ja, kaga gudun wuta na ja, duk dai waɗannan na jan ka su ne iyaka mai kamar sayyidodin. To wallahi haka za ka lalace aka har abada kuma ka mutu a jiha wuta. Magana guda wato ya kani misali alƙibla guda, Allah kaɗai za ka fuskanta, ba komai, ba wuta, ba aljanna, ba lahira, ba duniya. Alƙibla guda in ka ɗan kurkur wato ya ka cikin zuciyarka wato ya ka kai ɗan iko ɗumuhi na iyaka aljanna ba ka samun ta abada. Ko kuma ka tuba iyaka ka bar waɗannan shirkokin. To haza al'abdu, wannan wato bawan, liktilafi sadatihi, wato sadatihi, saboda saɓanin shugabannin nashi, ma akalaqihim as-sayyi'a, tare da ɗabi'o'insu miyagu, ba kowa ya ƙi wato kowa uzuri su yi sulhi, ka ban mana wannan sati, in ban ma wancan sati, kuma mu ma ban ma wancan sati, sun kasa. Hal yastawi huwa wa abdul lahu sayyidun wahidu? Hal shin wai yanzu shi wannan bawan yastawi yana kunnen doki, huwa shi kai ne, wa abdun da bawa wanda ya kawo to sayyidun wahidun lahu yake gare shi? Idza amarahu bil hadabi, in ya ce yau maza ka je ko mana icce, eh ta daba sai ya je wa icce, wasu raha sai ya je ya kwanta ya tukwana, sai gobe kuma iyaka sai ya ce gobe kaza za kai. To wai ma'ana sai ya zama wato iyaka al misali kai duk gaba ɗaya waɗancan iyaka ka yanke su, magana Allah guda shi a alƙiblarka. Duk abin da za ka yi in ka yi shi don Allah shi kenan, sai ka je kwanta kai ta kwana. Duk abin da za ka yi sai ka fuskanci Allah. Shin baka huta ba? Wa idza amarahu bi saqai, in ya ce ya ka to yanzu ban ruwa zaka je ka yi saka, sai je ban ruwa. Hal yastawiyani? Shin wai yanzu suna daidai masalan ga misali? Zaka ce la. To yanzu Allah ne ya buga misali shi da kanshi, kuma wato ya ka cikin littafin. To kai da kake zuwa iyaka kana roƙon wato iyaka wasu allola abin da ba su iyaka kana me, to sai ka zaɓi abin da kake ne. Ba a hana iyaka wato kasuwanci ba wanda za ka kiyaye iyaka ma ruwa ka, ko kuma iyaka ɗan noman da za ka yi na abinci, ko kuma ɗan kiwon da za ka ko wasu abubuwa. Amma samun abin wato iyaka ka zo ka ce wani mukami kake biɗa da abin, to shi ne iyaka ake zargi ana masana. To alhamdulillah, wato ya kaka ce bari godiya tabbata ga Allah wahdahu shi dai, idan wato ya ka lalle mai cinka ya cinka ya abin da Allah yake nihi da wannan wuri. Shi Allah shi kanshi wato ya ka yake mana gargaɗi, yake mana iyaka jin kunne, yana luratar da mu wato ya ka mu kama abin da wato ya ka zai amfana da mu tun wato ya ka ranar sakamako wanda ya yi alƙawari wato ya ka zai ba mu kowa aiki ne, wato ya ka katta bacin mutum tun nan duniya iyaka al misali ga taɓa mai iyaka ka san abin da za ka bi. Balla akasaruhum, ba haka ba, iyaka mafi yawansu dukkan su mutane kaf tun daga wato zamanin annabi har duniya iyaka wato iyaka ta tashi, mafi yawansu la ya'lamuna wato iyaka ba su sanin zalika wato iyaka wancan ala kulli halin min halati, ba su sanin wancan iyaka misali wancan wai misali mafi yawa sai an bakar sama kaɗan suke iyaka idraki abin. To kazalika, to sai aka ƙara kawo wa iyaka shine abin da aka kunshe je cikin wato Qur'ani cikin kalmomin can.
Shine shi wato ya kama shi zai warware. Al muslimu, musulmi alƙibla shi guda. Duk abin da musulmi ke iyaka sai dai ya ɗan ɗibi wato iyaka mai abin da shari'a ta hallanta mai, ka yi ‘yan kasuwancinka, amma kakka dogara da abin da kake yin kasuwanci shi. Wannan wato iyaka ɗan kasabin da za ka yi iyaka abin da za ka tsare iyaka larurar gidanka da larurar iyaka iyalanka. In Allah ya yi maka falala daga cikinsu, wannan falalar da ya yi maka iyaka alal misali kuma ka yi kasabin aljanna da shi, ko ka yi biɗa Allah iyaka da wannan abin. Faƙat kakka biɗi wato iyaka wani abu. Wal kafiru, da kafiri. Al muslimu, musulmi, idza amara Allah, shine idza amara Allah bi shay'in. Idan Allah ya yi umarni da abu, imtasalahu, sai ya bi umarnin. In Allah ya ce ka bar ƙarya, ya bari. In Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dan, ya bari, ba shi zargin kowa, bai taɓa kowa. To kaga duk wanda suka sare ma zargi gindi, shine ake cewa iyaka wato iyaka falyahzaril lazina yukhalifuna an amrillah. Ai Allah ya hana, kai ko ka zo ka kama yin zargi. To mai yin zargi shine waɗannan yukhalifuna. Amma in an ce ma'asiya ta kaga shi ma sabon Allah ne, to shi ko sai ka je ka sha giya. Kaga ma'asiya, kaga yana da bambanci yadda zaka ɗan rarraba su iyaka abin yana da ɗan bambanci. Wa idza naha, idan Allah ya ce ka ai ƙarya, an shay'in, Allah ya hana shi ga abin, tarakahu, sai bashi, sai kaga har abada bai ƙarya. Shi yasa in aka samu musulmi guda yana ƙarya ga shekara guda, tir, Allah wadai ne. Ko ya ba da shaida, shaida iyaka ba a karɓa ne, don ba adali ba ne. Ala kulli hal min al hal. Domin bai bi abin da Allah iyaka ya umarni akan shi ba. Huwa, shi wannan musulmi, fi rahatin, ya tabbata a cikin huta. Duk wato iyaka abin da to Allah ya hore shi, wato iyaka ya ɗabbaka rayuwar shi fi jami'il mamurat. Duk wato iyaka kuma abin da Allah ta iyaka mai yayi hani kuma wato iyaka ya ɗabbaka rayuwar shi fi ijtinabil manhiyatu. To shine musulmi, shine wancan iyaka bawan iyaka da aka kwatanta. To haƙiƙa a sani fa, mamuratun shari'a dole fa sai an koma iyaka ga shari'a. Sannan za a yi idrakin su. Amma wal kafiru, shi ko kafiri, tad'uhu an-nafsu, nafsu tana kiran shi ila qatlin nafsu, sai ta ce je ka kashe wani. Kuma wallahi sai ya je ya kashe shi. Yanzu wannan yaƙi da aka ce an kai, alal misali, an kai shi iyaka Iran, ai zalunci ne da ha'inci da yaudara da wato iyaka cin amana iyaka irin na mai. To kaga nafsu fa ce kenan. Kuma ko da sun samu wato iyaka galaba, ba galaba suka samu ba. Saboda ka sani inda kafiri za ka tabbatar da bai samu galaba ba. Tun sanda yake shirye-shiryen makircin shi, ana nan ana rikodin iyaka shirye-shiryen abin nan bai tare da Allah. Har ya je iyaka duk ya bubbuge wani ya kakkashe su, a tara mai azaba ta a je ranar lahira iyaka ga wannan da ya zalunta, a hitan mai da haƙƙi ne, a kwaso zunuban shi duk a jibga mai iyaka alal misali. Sannan wato iyaka Allah ce ga azabar kafircin ka, ga azabar wato zaluncin da kai. To ina nasarar da ya samu? Duk azzalumi wato iyaka bai da nasara. Ko an ga azzalumi ya samu nasara, ba nasara ba ce. Sannan wato sai nafsu ta kira shi ila shurbil khamr, kai ka je ka sha giya. Shi yasa dukkan wato iyaka masu hulɗa da kafirai sai ka ga yana shan giya. To kaga nafsu ɗin shi kira shi, kuma sai ta kira shi ila amalul fahisha, je kai zina. Kuma sai ya je ya ta ya mai ya zina. Ila sarƙa, sai nafsu ɗin shi ta kira shi zuwa maza ka je wato ya kai ka sata. Kai ila kulli shay'in, nafsun ɗin shi tana kiran shi akan kowane irin abu wanda ya zama wato iyaka wanda ba gaskiya ba, tana kiran shi aka haka. To duk wanda ya zama wato iyaka yana wato iyaka muɗabaka da su, yana hudaceceniya da su, har ya yadda musu, har ya amince musu, shi ma zai kama irin abin wato iyaka da suke. Wan nafsu, ita nafsu in dai kahuri ne ala kulli halin, galibatun alaihi, mai rinjaya ce akan shi. Kahuri har abada nafsu ɗin shi ta rinjaye shi. Ita kau nafsu sheri ce tsagwaron ta zube, babu alheri iyaka cikinta. Kamar yanzu irin yadda Shehu Ibrahim ya kwatanta, ya ce wuta maɓannaciya ce, ba yadda za a samu wuta wato iyaka alheri gare su in ba ɓanna ba. To haka nafsu wato iyaka cikinta iyaka ba abin da ke cikinta in ba sheri ba. To wala budda wato an yuɗi'a nafsahu, Ba makawa wato iyaka alal misali duk kahuri ya bi nafsu ɗin shi, sai kaga duk abin da za shi iyaka sai kaga son kai ne ya ɓaci ya yawa, daga ya zalunci wannan, ya je ya ƙwace wannan dukiya, sai ya ma wannan sheri, sai ya tauye wannan, sai wannan ƙulle-ƙullen sheri dai ga nan. To haka iyaka kahuri ke fi kulli shay'in. Kuma wato kakkace wai ga wani ɓangare inda kahuri ɗaya yake yin sheri ne, babu wani ɓangare, duk gaba ɗaya mutlaqan ne. Shine ce a cikin kowane abu. Huwa haza fi shiddatin da'iman, shi wannan yana a cikin tsanani dawwame, domin ya wato sheri ɗaya ke ta aikata, shi ko aiki kare ne, wato mai shi ke bi. Sherin nan nashi yana yawa, yana taruwa, yana taruwa, yana taruwa, sai ka ga wato iyaka ya bi shi. Kafin wani lokaci sai ka ji an lankwashe shi iyaka mai ko sunan shi ya ɓace. Irin waɗanda kake ji wato Allah na masa martaba na sunan sheri, sunan shi ya ƙi ɓacewa, kamar irin Bush da aka ce ya kawo. To irin su wato ranar lahira su za su ɗauki tutar wannan zamanin su. Kamar wannan Trump ɗin, ko da ya wuce ya mutu, kaji sunan shi ya ƙi ɓacewa. To irin waɗannan in an je ranar lahira su za su ɗauki tutar wuta ta wannan wato iyaka zamanin. Amma in bace haka nan sai ka zo ka yi shi iyaka kafur nan sam. Ai ina misali yanzu sadda wato iyaka mujaddidi wato iyaka kafin ya wanke ƙasar ne ya tsarkake ta yi mata tas, wato iyaka ya wanke daudodin nan, duk tare da haka iyaka alal misali aka samu masu iyaka mai irin wato iyaka dambun jahilcin nan haka kada yake har ya kai su ga kafurci. Tun ba su da maƙiya ba, mujaddidi bai da maƙiya, bai da mahasada, bai da wanda ga kafurin da ya shagaltu da mai iyaka mai sheri. To ina sunan shi yanzu? Ai ga gani shi na sa wa azabun kuma wato da kuma azaba. To shi ne aka ce alhamdulillah, ashe abin da Allah yake nihi lalle yabo da godiya ya tabbata ga Allah alal galabati fil hujjati, akan rinjaye akan hujja wadda aka kafa ta iyaka alal misali mai idraki sai idraki akan hujjar da Allah ya kafa wato iyaka rajulan kaza. To wai sai suka ce ya kame ku saurari Muhammadu, mu dai wannan abin da yake mana ya ishe mu, ku saurare shi ɗan lokaci kaɗan, ai ya kusa mutuwa, ya dai mutu mu huta da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ce to innaka haƙiƙan lalle kai tabbas mayyitun wato iyaka mai macewa ne, domin mutuwa ba aibi ba ne. Akwai shiga wuta, akwai shiga aljanna. Kai wannan da za ka shiga wuta ba yadda za a yi ka shiga wuta iyaka dole sai ka bi hanya, ita ko mutuwa ita ce hanya. Akwai shiga aljanna, kai da za ka shiga aljanna baka da wata hanya da za a ce ka bi ta sai ta mutuwa. To kai da za ka shiga aljanna baka da wata hanya, duk inda aka kaɗa iyaka misali ko kafa allura baka da ita, dole sai hanyar mutuwa sai an bi ta. Kai da za ka shiga wuta iyaka baka da wata hanya iyaka dole sai hanyar mutuwa. To ina alfahari, abin alfahari nan kowa sai ya bi ta. To saboda nuzul hadhihi al-aya, musabbabin saukar wannan aya, qalu sun ce nantaziru Muhammadan, mu jinkirta Muhammadu ɗan kaɗan ya mutu, wato iyaka yana mutuwa, wa nastarihu mu huta iyaka bihi da shi. Satamutu ya Muhammadu, lallai da sannu zaka mutu ya kai Muhammad. Wa inna Muhammadan, lallai Muhammad sai mutu, lallai a hankali a hankali da sannu zai mutu. Qala Allah, Allah ya faɗa tabaraka wa ta'ala, in an ce Muhammadu kai kanka zaka buga mu abin, ba wancan Muhammadu ba. Duk lamirin da kaji an buga iyaka alal misali ana nihin wato iyaka kai. Ya kawo shi akwai shi iyaka ga ka'idar balaga, in an ce iyaka mai wato da kamar mai ashara ce baka atabi ruhin sai ku sakarai. To ta ɗin nan iyakar misali iyaka ba ka ganin shine wato iyaka musnadun ilaihi, wato iyaka shi ko fele ne shine musnadu. To haka iyaka da aka ce satamutu, wannan fa'ilin kai ne kai, to kai ne musnadun ilaihi. Mutuwa aka jingina ta iyaka gare ka. Kowa wanda wannan lamirin ya buge shi, shi ake nihi. Kakka zo ka iyaka ka mai da mai, sai ka mai da abin ga kanka. Don kai ne Muhammadin, kai ne me. Wa inna Muhammadan, lallai Muhammadu sai ya mutu. Qala Allah tabaraka wa ta'ala innaka mayyitun. Lallai yadda suka ce lallai ka kai mai mutuwa ne. Satamutu, da sannu zaka mutu. Kama qalu, kamar yadda suka faɗa. Wa innahum, amma lalle su iyaka mayyitun, wani su ma masu macewa ne duk gaba ɗaya. Alqa'iluna ailan, masu faɗa komawa cikin zance, la yabquna to iyaka fi duniya.
Ba su wanzuwa iyaka a cikin duniya. Sayamutuna wato iyaka da sannu wato iyaka za su mutu. To saboda haka fala shamatata, ba wato iyaka wato shammata, babu dariyar gayya wato iyaka alal misali bil mautu wato iyaka da mutuwa. Al mautu, mutuwa, la shamatata fihi, don ita wato iyaka ɗariƙatul ila janna au ɗariƙatul ila nar, hanya ce zuwa ga aljanna. Kuma sannan duk wanda zai je aljannan nan kaf ɗinsu tun daga farkon wato iyaka bayu ne, tun daga Annabi Adamu iyaka ita yi bi har ya koma iyaka aljanna. Haka nan dukkan wato iyaka alal misali da kufaru da wato iyaka fusaqul muslimina da kuma munafukai da wato iyaka mushrikai, duk hanyar nan suka bi iyaka ilan nar, zuwa ga wuta. Man sa'ahu aw sarrahu mamatu fal anbiya wal awliya qad matu. To, man wannan da mamatun mace-mace sa'ahu ya ɓata mishi rai. Au ko mamatun wato iyaka mace-mace sarrahu ya gyara mishi rayuwa, ya yi farin ciki, ya yi tsalle. Domin duk wanda maɗaukaki ya mutu iyaka haka iyaka bakin biyu ake. Da wannan maɗaukaki ya mutu sai ka ga iyaka waɗansu suna zuba ruwa suna sha. Waɗansu kuma wato iyaka sai su kwana suna tagumi, baka taɓa gani ba tun abin nan. To shi na sa ya ce mar wannan da mamatun mace-mace sa'ahu ya baƙanta ma ciki, domin ita mutuwa haka iyaka wato take. Aw sarrahu, ko wato iyaka ta sa shi wato har sai da ya zuba ruwa ya sha saboda jin daɗi, wani ya mutu. Fal anbiya, wato annaba, qad matu haƙiƙan, duk gaba ɗaya sun gushe. Wal auliya, duk waliyai, qad matu haƙiƙan, iyaka sun wuce. Wal aqdabu, duk aqdabu, qad matu, duk sun wuce. Wal khulafa'u, duk halifofi, min Allah, waɗanda suka halifofi na Allah, qad matu wato iyaka sun wuce. Wannan ita mutuwar sun wuce iyaka wato iyaka me wato la'annaha, don ita mutuwa, hiya ɗariƙun, ita ce hanyar su ilal janna. Su ma waɗannan la'annaha, don ita mutuwa, hiya wato iyaka ɗariƙun, ita ce hanyar su ilan nar, zuwa ga wuta. To dole sai an bi ta. To na me? Kullu nafsin za'iqatul maut, duk kowace irin nafsu ce iyaka wallahi mai ɗanɗanon mutuwa ce. To an zo an ce nafsu iyaka ga ɗan adam ta ɗaya ɗaya sada, sai a ce wa gairiha, da waninta, minal makhluqa, da dukkan abin halitta iyaka za wato iyaka da sannu zai ɗanɗan mutuwa. Summa innakum, sannan lallai ku ayyuhan nasu, ya ku jimlan mutane iyaka alal misali tun daga farkon tajalli har ƙarshen shi. Yawmal qiyamati, ranar tashin ƙiyama, taktasimuna wato iyaka kuna ta husuma, kuna ta jayayya cewa bi annaka, cewa kai wato kai ballagtuhum wato iyaka ma ursiltu bihi, ka isan masu wato iyaka da abin da duk aka aike ka da shi, wallahi ka zuwa musu ce a'a, ko kaɗan, wallahi baka isan mana da abin da aka aiko na. Kuma wannan iyaka jayayya sai ta tun daga wato iyaka misali duk ba annabin da aka aiko, duk wato iyaka misali mursalin da aka, duk waliyin da iyaka aka aiko, domin abin da ya kawo su waliyai wato iyaka risala su ta baɗini ne, duk cikin zati ta hito. Su ko iyaka annaba risala su iyaka ta af'alu ne da sifatu da asma'u. Shi yasa iyaka risala su ta zo zahirce wato iyaka misali. To har na baɗinin can iyaka sai sun jayayya su ce mun isa muku. To a'a, ba ku isa mu ba. Ballagtukum iyaka ma ursiltu bihi min al-ahkam shar'iyya, na duk hukunce hukunce iyaka me na shari'a iyaka duk mun isa muku iyaka mana. Su ce a ƙarya kuke. Shi ne wai taktasimuna inda rabbikum, nan gun ubangijinku za ku kama jayayya. To law kanu idza matu, da dai a ce dukkan kulliyan mutane idan sun mutu faqat wato intahal amru, al'amari wato ya kai ƙarshe. Ka da sahul al'amari ya ce wallahi tallahi da al'amari yi sauƙi. To ba a sani ba. Ashe wato iyaka duk wanda ya mutu so sa'an nan wato iyaka nan ne tashin hankali yake da mutuwar shi. Kowane ne. Walakin nal maut, daga dai mutuwa ma'anahu, abin da an ma'anan mutuwa, ku ne ba ku san mutuwa ba, da an ce wai iyaka mutum ya bar motsi sai a ce ya mutu, sai a ga kamar an ƙarshen ta kenan. To Shehu ya ce bari in faɗa muku abin da ake nufi da mutuwa. Alqudumu ala Allah tabaraka wa ta'ala, Gabatuwa ga Allah tabaraka ta'ala shi ake ce mutuwa. Da ka mutu ya ka to ka kai wurin Allah. To in kai ɗa ne gare shi zaka gani, in kai bawa ne kake gare shi zaka gani. Sannan wal hisabi, sannan sai wato ya ka bincike, wato ya ka mai Allah ce ya ka tsaya ka ji duk kullum, wato ya ka na baka shaida 100,000 da 20,000 da 4,000, ko ce shaida sai na tambaye ka zuwanta da dawo ta abin da ka aikata ma, yadda ka bi ne ya ka ga abin nan bisa abin da na Allah ka kana bisa shi. Kuma Allah zai maka bincike fi ma bainaka, a cikin abin da ya tabbata tsakanin ko bainan Allah da tsakanin Allah, shi Allah tsakanin shi da shi da kai iyaka zai ma, to shine na wancan, wato ya kana wancan shaidan iyaka al misali 100,000 da 20,000 da 4,000 kullun dare da rana sai ka hitar da wannan. To wala kuma zarra ɗaya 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 sai ya tambaye ka tukun iyaka, sai ya gama bincike tsakaninka da shi. Sannan in ya gama wannan tsakaninka da shi, kaga ta yi kyau, ka hita, sai ya koma fi ma bainaka wa baina jami'i khalqihi, da tsakanin taron dukkan wato ya ka halitta shi iyaka gabaki dai. Sai Allah ya maka iyaka bincike abin da shari'a ta ce ka kashe cinnaka ko maciji ko kaza, duk wani ƙwaro da ka kashe shi sai Allah ya tambaye ka dalilin da ka kashe shi. Akwai abubuwan da shari'a iyaka ta kawo wanda ya ce aka mu'uziyatu ka kashe su, to waɗanda ba mu'uziyatu ba haka kurun ka kashe su, duk sai Allah kowane halitta. Shi ne sa bayan mace iyaka da an fisgo mace za a yi mata hisabi, da Allah ya gama bincike tsakaninta da shi, sai kawai abin da zai mata iyaka bincike mijinta, haƙƙin mijinta, saboda wannan ya fi girma gare ta. Shi ma namiji kafin a faɗa waɗansu abu wato ya ka, amma sai ya gama bincike tsakanin haƙƙin ka same ka da kuskure gashi an gani, kuma inda ba same ka da kuskure ba ka hita, haƙƙin matarka zai tambaya kawai da yadda wato ya ka duka zana tun daga farko har ƙarshe. Amma huɗu za a bi haƙoƙan kowa da ka sani na mahaluƙata wanda kai huɗa da su.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
To fa ba ɗai wato la ahadu. Dama istifhami in ya zo da ma'anar nabi, wato ya ka in wato istifhami yana da ma'anar nabi, to lallai nabi nan za a fasa tashin shi. To ba dai azalama mahi wato tanyata mahi zalunci mai marga wannan da kaza alallahi ya kunduma ƙarya kira ƙarya to ya ka alallahi ya ka ga Allah. To ƙarya wato ya ka yin ƙarya ga Allah kala kala da su. Irin za ka ji ka aiko Allah ya ce kaza, ko Allah ya ce abu kaza, ko Allah ga da ya ce, kuma alhali haka kurun mutum ya ka zai kama haɗin wannan abu, ko ji shiga ganin jahilai. To ƙaryar nan inda ya ka shi mai sharhi ta yi ka zama da ya ƙiri ƙarya alallahi ga Allah, ana sanin kira ƙarya ga Allah bin nisbati shirk, inda wato ya kawo mutum ya zo da zai yi ibada kawai ya ka cikin zuciyarsa sai ya haɗu. Kamar yanzu ya ga zamanin tafasir, dukkan wanda ya zan yana fasara iyaka abin da ke gani ko dai harko ya kasu taru gare shi, ko harko su san ya kware, ko harko su da yake ya fuskanta cikin zuciyarsu. To wannan ya kira ƙarya, ya ce akwai wanda iyaka ake mawa ba Allah ba kaɗai. A sani ho shirka iyaka ko kamar wato iyaka ushirin zarra take, Allah bai ƙyale ta. Mutum wato iyaka ya kama kai ne. Walwalat da wanda ya ce iyaka lallai Allah na daɗa, ya jingina da ilaihi wato iyaka zuwa ga Allah. To waɗannan iyaka wato iyaka masana Uzair ibn Allah, Isa haka nan, duk da wato iyaka ga abubuwa iyaka wato iyaka daban-daban. Wa kazzaba wato bi sirki, sai kuma ya zo ya ƙaryata da annabi, ko bi sirki ya zo ya ƙaryata da Qur'ani. Kai, kaga wato iyaka ya ce ne ya kundum ƙarya ga Allah, wanda kuke cewa iyaka Allah ya ce abu kaza, Allah ya ce ai kaza, haka kurun irin wato iyaka tauhidin mata, irin ilimin mata, haka kurun kaji iyaka wato wai an ce Allah ya baka kaza, ai ba kaza, ko Allah ya ce kaza. To wannan abin ya ka haɗa rusul iyaka ya ɓata ce ne. Ko ƙaryata da Qur'ani, Qur'ani ya huɗu hukunci ya kai ƙaryata. Allazi huwa ainul haqqi, alhali shi ko Qur'ani shine ainul haqqi, shine haƙiƙanin wato ya ka gaskiya. Wa nafsus sirqi wato ya ka kuma shine asalin wato gaskiya shi Qur'ani. Ko kuma ka jingina wannan iyaka ga annabi.
Idh ja'ahu, sadda wato iyaka Qur'ani ya zo mashi. Wancan lokacin waɗanda suke ƙaryata gaba irin yanzu waɗanda suke ta kwaskwarima suna wato iyaka ta abin da a kawo littafin tsarin zamani wanda duk wani littafi ya ƙalubalance shi, iyaka shi ya ƙalubalance. Duk dai wato iyaka ga nan ya gana ta kawo haka, ana nufin Qur'anin ne wato ake ƙaryatawa, iyaka ba yarda da shi ba, ana ta kwaskwarima. To duk ranar lahira waɗanda suka dogara iyaka da waɗannan da sannu za su kwashi kashinsu a hannu. Allah dai ya ce iyaka ya ba abin nan da masu wato iyaka ƙaryata Qur'ani, da masu ƙaryata annabin, da masu kuma yin ƙarya ga Allah. Shin alaysa fi jahannama masawa? Shin ashe makoma ba ta zama a cikin jahannama lil kafirina, wato iyaka ga kafurai? Humul ladina, su ne waɗannan da wala'ul imana wala'ul kufra, suka aza kafirci fi mawli'il iman, wa wala'ul, wato wa wala'ul kaziba, ko at-takziba fi mawli'it tasdiq, a cikin wurin da wato iyaka za a yi tasdiki, za a gaskanta, za a komai da komai. Haka nan wa wala'ul ma'asiya, suka zama wato sun aza wato iyaka ma'asiya, wa mukhalafata amrillah, da kuma wato saba ma al'amar Allah, fi mawdi'i da'a, su ne waɗannan. To shine iyaka Allah ce, shin yanzu ashe wato makoma ta zama ga jahannama lil kafirin, ga waɗanda ke waɗannan aka siffanta ma waɗannan siffa, ko da musulmai ke yin haka, aka ce bale ta zan haka. Allah ce to mu je zuwa, wato a ƙi gyarawa. Wallazi ja'a bis-sidqi, wannan da ya zo da gaskiya, waye ya zo da gaskiya? Huwa iyaka wato iyaka nabiyu, shine wato iyaka annabiyu, shine ba annabi, awal waliyu, ko ko wali, ko ko iyaka wato al-aqdab, ko ko iyaka wato iyaka mai aqdab, awul khulafa'u, ko ko halifofi, su ne wanda ya zo iyaka da gaskiya. To daga nan huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To da an kawo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to duk nan wato iyaka kowane wali ya shiga wanda ya zo da gaskiya. Dukkan wato hamilu sirri ya wuce, insanul kamilu duk ya shiga iyaka a cikin nan. Wa saddaqa bihi, sannan sai ya ce wallazi, da wannan saddaqa bihi shine Abubakar Siddiq. Wallazi, da wannan da kuma saddaqa ya gazganta bihi da shi wanda ya zo da gaskiya. To wallazi saddaqa bihi huwa Abubakar As-Siddiq, shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, shine da Allah tabbata gare su. Daga nan sai Shehu ya kawo wato hukunci, ya ce kai gaba ɗaya was-siddiquna kullan, dukkan wato masu gazganta gaba, duk wanda ya gazganta da annabi dukkansu, duk wanda ya gazganta da wato ya sano da kamil na zamani ne dukkansu. Domin hasken nan da ya zo da su ya ka alal misali, ya zo ya bige su ya ka kuma suka ɗanɗani hasken nan suka gazganta dukkansu, waɗannan su ne wato ya kawo saddaqa bihi. Ula'ika, waɗancananka al-mawsufuna bi hadhihi sifa, humu, Allah ce su kaɗai, ban ce waninsu ba. Almuttaquna, wato iyaka su ne masu kiyaye fi haƙƙin Nabi sallallahu alaihi wasallam, su ne masu kiyaye a cikin haƙƙin annabi faƙat. Duk wani wanda ba su ba za ka gane shi yana cibar gaza, yana shirin ya taɓa alfarma annabi. Humu almuttaquna, wato iyaka fi haqqil awliya, su ne waɗannan masu kiyaye akan dukkan haƙƙin iyaka wurin. Humu almuttaquna fi haqqil wato aqdab, su ne masu kiyaye dukkan a cikin haƙƙin aqdab. Humu almuttaquna fi wato iyaka janibil khulafa'illah, su ne masu kiyayewa ga dukkan janibi iyaka na halifofi Allah faqat, bi khilafi gairihim. Ka ji wato iyaka saɓanin waninsu. To wai abin nan da Allah yake faɗi, shin haka ne yake koko ba me? Sai ka ji shi ya kama masana. Wa kullu man saddaqahu, duk wanda ya gazganta shi annabi, wa tabi'ahu, wato ya bi shi, humu almuttaquna, wato iyaka fi janibihi, su ne duk waɗanda ke kiyayewa iyaka ga janibinsu. Kuma humu almutlufuna bihi, su ne masu rabbanta wato iyaka da shi. Alfa'izuna, wato iyaka bima ja'a, su ne masu rabbanta da duk irin abin da ya zo da shi. Wa bima amarahum, masu rabbanta da duk abin da wato iyaka hore su da shi. Wa bima nahahum an, da duk abin da ya hane su a gare shi. Haka za ka buga iyaka har sai ka kai ƙarshen wato iyaka halifofi.
Na kawo da gani. To shi ne Allah ya ce to bari in ɗan in fara ba ku goron su waɗannan waɗanda suka zan almawsufuna bi hadhihi sifa. Ma yasha'una, duk irin abin da suke so, lahum, wato iyaka ya tabbata a gare su, minal, wato iyaka manfa'ati, na dukkan wato iyaka manfa'a addunawiyya wal ukhrawiyya, wato ya tabbata gare su. Wa daf'il madari, da dukkan wato iyaka tunkuɗe abu wanda ya zama mai cutarwa fid duniya wal akhirah. Amma wato iyaka kaji, wato iyaka banda shiga aljanna, in ka shiga aljanna ai ba magana iyaka malaru. Amma an aka je lahira akwai malaru, domin kana son ka hita. Ba kai ne ba iyaka da wato iyaka zaka hannunka zai tashi ga gaban ka, wallahi sai ka shiga aljanna. To su ne Allah ce waɗannan almawsufuna bima wato iyaka me zikira. Ma yasha'una, abin da suke so, duk abin da suke so. Ba bima wajadu ba, duk ba irin zaman lahira ba ne. To ma yasha'una, duk abin da suke so, lahum, wato iyaka me ya tabbata gare su kuma inda rabbihim, nan gun ubangiji su, ba zalunci, ba ha'inci, ba yaudara, ba wato keta, babu komai wato ya gare su. Minal manafi'i, wato iyaka shine na amfani, wato addunyawi, amfani na duniya, wal ukhrawi, da amfani na lahira. Wa daf'il madari, da dukkan tunkuɗe iyaka duk wani abu mai cutarwa, addunyawi irin na duniya, wato iyaka wal ukhrawi, da dukkan wani abu mai cutarwa iyaka na lahira, ya tabbata iyaka a gare su. Zalika, Allah ce wancananka almazkur, abin ambaton waɗanda aka faɗa, wato lahum ma yasha'una. Jaza'u almuhsinin, shine iyaka sakamakon masu kyautata li anfusihim, ga wato iyaka kawunansu, bi imanihim, saboda imaninsu, wato bi anbiya'ihim, ga annabawansu, wa awliya'ihim, da waliyansu, haka nan wa aqdabihim, da kutubansu, haka nan wa khulafa'ihim, masu gaskanta iyaka wato iyaka da su, faqat duna gairihim. Kadiba yadda iyaka Allah yake nuna mana, yana azama iyaka ga hanya. Allah ya ƙara ba su wani goro, ya ce liyukaffira Allahu anhum aswa allazi amilu. Liyukaffira kuma wato iyaka wato Allah zai kankare ko duk ya kankare, Allah duk ya kankare aswa allazi, mahi munin wannan da wato iyaka amilu da suka aikata, anhum, gabarinsu. Domin kowane ɗan adam da ka sani iyaka yadda ka san icce lemu haka yake. Lemu ya kwalaba ɗiya gare shi daga nesa ka gare shi jik, amma ga ƙayoyin ba iyaka. Sai ku ruga da gudu ku hau su ku yi wawa. A'a, kowane ɗan adam iyaka mamzujin ne bi sharrin. To tun da dai mamzujin ne bi sharrin, amma Allah sai ya kawo sutura ya azama kowane iyaka ɗan adam. Duk irin wato iyaka wato miyagun ayyukan shi, wato iyaka wato duk shebukan su Allah ya rufe su cas. Abin da kake ganin shi waliyi ne, sai ka ce duk duniya ta kamata ta bi shi. Da Allah zai cinka da kai musawi ne, wallahi ko matar shi ba ta bin shi sallah, balle kai da kake tare shi. To amma Allah ya rufe aibin. To amma shi Allah ya san asawau din shi, to asawau din zai mi? Wallahi mu da iyaka ba dole mu gode wa Allah. Ana ganin mutanen Allah. Wallahi da Allah zai bayyana da iyaka mugun aikin da kake cikin ƙarƙashin ƙasa ba a sani ba, wallahi da masu bin ka sallah sun bari. To ka zo ka ce aka ano ismu tafalil, a'a, wani ismu tafalil laysa min babihi, wallahi min babihi ne. Kai ne baka cinka abin da Allah ke nufi ba. Amma allazina sadaqun nabiyya, waɗannan da to ya kako saddaqun nabiyya, suka gaskanta annabi. Wa insanal kamil, wato allazina asaru bihi wattaba'uhu, wato suka bi shi fi ma ja'a bihi, ga duk irin abin da ya zo da shi, wa ma amara bihi, suka bi shi ga duk irin abin da ya umarni akan shi, wa ma naha, da duk irin abin da ya hani akan shi. Wa hum almuslimuna, su ne iyaka wato iyaka musulmai, allazina inqadu, wato iyaka waɗannan da suka jawo, bihi wa bima ja'a bihi wa bima amara iyaka bihi. Fa inna Allah, lallai Allah tabaraka yayi albarka wa ta'ala ya ɗaukaka, sayukaffiru, da sannu zai kankare jami'u sayyi'atihim, taron dukkan wato iyaka zunubansu, Allah sai ya karkare, anhum, gabarinsu, hatta aswa sayyi'a, kai har dai aswa sayyi'a iyaka wallahi sai Allah ya kankare shi. Kai ka san wani wato iyaka zunubi da kake gumawa daga kai sai wato iyaka Allah, Allah ya rufe ka. Wallahi kai ka san iyaka anya wato kai kana da garanti aka je lahira wannan abin ba za a tambaye ka shi ba.
To wallahi har asau ɗin shi Allah sai ya karkare. To amma an ji a dibi siffofin wanda ake faɗi. To nan menene ya ce? Waje wa yajzihum. To sannan kuma shi Allah yana saka musu da ajruhum, wato ya ka albashinsu. Ma'ana wai ma amilu wancan, ashe sai ya nuna maka a sau ɗin iyaka, wato iyaka bi falalihi, wallahi iyaka da falol ɗin shi. Wai ba bil a'malihim ba, a ce Allah ya gafarta sayyi'atu ɗinsu kuma ya koma gafarta aswa'u. La, wato ya ka bi amalihim, ba da ayyukan su wato Allah zai wato ya kawo kankar waɗannan abin, zai goge waɗannan, a bi falalihi. An lura da iyaka abin da yake ishara ga wannan aya ko? Hatta aswa sayyi'ati, har aswa sayyi'ati Allah zai kankare shi, zai rufe shi, wato ya ka amma bi falalihi la bi a'malihim, wala ba da ayyukansu ba, sai dai ayyukansu ya ce aka can wancan sayyi'at, sannan ya saka musu wato albashin bi ahsani allazi kanu ya'malun. To wannan ya ka duk ana ɗaukar shi a ce ya kai sai tafilin min babi. Kada ka zo ka ce ya ka wannan raba aka yi mata wata kuskure ma. Duk abin da wato lokacin da suka zan sun yi wato nida'an kafiyan ga Allah shine ahsanu minhu. Duk abin da wato ya ka suka fuskanci Allah ga aikin su, wannan lokacin da suka fuskanci Allah ga wannan wato ya ka aikin nasu, sun share lahira, sun shahi wato ya ka duniya, duk har sun shahe su, ba su ga kowa ba in ba Allah ba. To wannan ya koma ahsanu gare su akan wato ya kawo wani aiki wanda yake wato ɗan'i da ɗumuhi yana shirin iyaka ya ɗan shigo shi, amma bai hito ba, amma suna yi iyaka, amma ikilasin bai hito ba, wato iyaka fefefes bai hito fefes ba. To wannan iyaka sai dai a ce mashi iyaka hasanu kawai, don Allah ta yana iya ga dama kan falo ɗin shi tace ɗan wancan wato iyaka hasanu ɗinsa, ya zubar da waɗancan mai ko ya garauta musu ko musu azaba kunnan duniya. A bashi ga yadda yake masu kwaskwarima da suke kwaskwarima, a hita mutum kwaskwarima, idrakin abin ne iyaka Allah bai cika da su ba. Allazi kanu ya'malun. A laysa Allah.
Sadaqa Allahu al-azim.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na cewa Allah ya ƙara ma shehu lahiya kuma ya ƙara ma rayuwa albarka. Ce a mai itikafi an ce ana so ya lizinci abubuwa guda uku: karatu alƙur'ani, sallah da kuma zikiri. To in ya ɗauki guda, kamar ya riƙe karatun ƙur'ani yana ta yi, ko kuma sallah ko kuma zikirin, duk ya isa mashi ga sauran, ko sai ya yi su gaba ɗaya?
Shi dai itikafi ana son ya kaka san don san wato bisa ga yadda aka aza shi. Itikafi ba biɗan lada ba ne. Duk wanda ya biɗi lada ga itikafi, wato ya ka alal misali, to ya zan allazi ne khalifuna wato an amrullah. Ga abin da aka ce kai ka yi, wato ya ka wannan abin da aka ce kai sai ka ƙi shi, kai ko kai ka je ka kama wani shirme naka. To babu riba iyaka ga wannan. Ko lada ba a biɗa ga itikafi, balle ka zo ka ce ya kawo da itikafi, ka zo ka biɗi wato ya kawo wannan gidan musai ɗoyi umu dafarin ita ce iyaka duniya. Har ka ce wai kana itikafi, wai ka ce ka roƙi duniya, don ka koma kare alade wofi, baka san girman wanda za ka fuskanta ba. Shi itikafi abin da ake yin shi, ana yin shi ne iyaka don ka samu kusanci ga Allah. To shi kan kusanci ga iyaka ga Allah ana samun shi wato iyaka da ɗayan abu uku ga wannan yanzu iyaka yadda mai tambaya tambaya. Ya ce na farko an ce itikafi kana lizimta sallah. To har ita sallah in ka riƙe ta ga yadda take iyaka ga sharuɗinta, ya kamata a samu wani lokaci a zo ai bayanin sallah yadda kake jin mi'raji. Wallahi duk wanda ya riƙe sallah iyaka yana yin ta daidai yadda yake, yadda annabi kai wato Sidratul Muntaha, sai ya kai can. Dun shi ne wato ya kame mi'raji namu ya kai ta sallah. To in ka huskanci Allah to ya kaga abin da aka hore ka iyaka da shi ga cikin sallar nan, to za ka samu kusanci iyaka ga Allah. To shi kuma Allah ana samun kusanci gare shi amma da zikirin Allah. Shi ko wato zikiri yawa ke gare shi, zukokin zikiri wato ba wanda sa adadin su sai Allah. To zikirin nan da aka ce iyaka ka fuskanta da iyaka ga Allah, shi zikirin nan wato iyaka da aka ce fuskanta, to dukkan wato iyaka wato akwai zikirin shine la ilaha illallah.
To shi zikiri ba abin da wato iyaka zai kashe maka duk nafsu, ya kashe duk gaba ɗaya, ya narke kai mai da kai iyaka ga Allah. Shi ne sa iyaka wato ɗan adam duk cikin halitta Allah, kowane halitta tana da manufa. Hatta kowane ƙwaro manufa ta in ji yunwa ya samu wani ya haɗe, da ya ƙoshi shi kenan manufa ta ƙare. Amma ɗan adam wato manufofin shi sun fi bakin bunu. Shi kuma Allah bai yarda wato iyaka ɗan adam ya fuskanci kowa ba in ba shi ba. Shi ne sa sai Allah ya kawo mashi kalma guda wanda yake in ya ce la ilaha duk ya karere komai ya taro su, ko da ya ce illallah sai shige cikin halarar Allah, sai Allah sai ya yi mai wato iyaka huskance huskancen da ya iyaka ba shi ba. To shi wato iyaka me zikirin na Allah shi kada aka ce ka yi, wato iyaka shi ke kusanta ka ga Allah. Sai karatun Qur'ani, Shehu Ahmadu Jani ya ce duk abin da za ka yi mai ibada Allah, duk ibada Allah da za ka yi, ba abin da za ka yi ma Allah ibada da shi wanda ya kai karatun Qur'ani, babu shi. Irin da iyaka ta nafila, ba wanda Allah ya wajabta ba. To amma ya ce Qur'ani shi ko iyaka ya ce mai mulki ne. Shi ko mai mulki in yana doka, yana umarni, to sai yake ka bi ta. In ka zo gaban shi ka faɗi ka ce to mun yadda, mun yadda ranka ya zo, sai ka tashi da ka kawo gida sai ka mai twalo ka ce ku rabu da shawara ki mun bai. To ka garar da wata rana ya kama ka, ka ce wai kuna tare, ka ga wato ya misal wallahi in ya kai ka gidan yari ya batar da kai kenan, sai dai lahira kuwa. To haka ya ka Qur'ani yake. Wato shi Qur'ani mai mulki ne yana cewa bari kaza, bari kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Kai ko kana karatun shi, ko da ka karatun shi ka riƙe shi, ka riƙe shi, kace na yadda. Karanta da kake kamar kana cewa Qur'ani na yadda duk umarnin da kai na yadda. Cewar da kai ina yadda, cewar da kai in bari ka na yadda. Sai kuma ka zo abin da ya hana ka yi, abin da ya ce ka yi ka ƙi. To shi Qur'ani yana la'anta ka ne wannan lokacin. La'anta kai ke. Wannan lokaci ya ka ƙara nisanta ya ka abin dukkan wanda Qur'ani ke la'anta lahira halaka za shi. To shine ya ce in baka kai martaban muƙamin karanta Qur'ani ba, wato aka duk asararu ɗinsu kana ji ne, kuma ka huskanci Allah da gaskiya ga karatun Qur'ani, to wallahi bari karatun shi. Ka ɗauki salati guda, shi bai da sharaɗi, ko kana da tsarki ko baka da sharaɗi, ko ka mai daga bayan ma, duk inda kake wato aka kana yin karatun salati ya yi maka salama akan wato aka ka riƙi Qur'ani. Saboda shi sharaɗi gare shi, ko wannan bai da sharaɗi. Sai ce musamman ma salatul fati. Kai ta karatun salatul fati ya yi ba kai ta karatun Qur'ani, amma da shiri baka san hukunci ne ba. Ba ya ce salatul fati ta yi Qur'ani ba.
Wane mutum?
A lura wato ya ka da kyau.
Na'am.
To kai mai itikafi wato ya ka kaji wannan in ka riƙe guda zaka ƙosa. Shi ne sai aka kama huska guda uku wanda za ka kusanta ta ga Allah.
Na'am.
In ka kama zikiri in ka ƙosa sai ka tashi ka kama sallah. In ka kama sallah ka ƙosa sai ka ɗauki Qur'ani. In ka ɗauki Qur'ani ka ƙosa sai ka kwanci kai ta zikiri. To wannan amma dai ka sani duk biɗan kusancin Allah ake mi wato ya kama ba dun biɗan lahira ba, ba dun biɗan duniya ba.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na biyu yana cewa Allah ya ƙara ma shehu lahiya da kuma nisan kwana masu albarka. Ya ce shin ko yana halitta ga shari'a uwaye su tilasta ma ɗiyansu su auri waɗanda ba su so, ka tilasta ma ɗanka namiji ya auri wadda bai so, ko ka tilasta ma ɗiyarka mace wadda ta balaga ta auri wanda ba da so, to kuma in an yi auren in wata matsala ta faru kamar ta kashi ko zuwa bin maza, wa ke da laihi?
To shi rana ka yi ka kawo sharɗi ga maganarka. Sharɗin da kawo ya ce in ta balaga, to kaga ya kawo sharɗi ce wanda ya ta aka in ɗiya wato aka ta balaga. Hukuncin shari'a abin da ya ce idan ɗiyarka ba balaga ake aiki da shi ba, siffa ake aiki da ita. In ɗiyarka wato ya ka ta zan tana nan sahuhuwa, wata siffa ce da ake ce masa sahuhanci. Domin shi sahuhu ba ka iya ƙwaro shi in kuna hudda ta kuɗi ko kaɗan, ko ka sa shi aikin ƙwadugo ba ka iya ƙwaro shi, ko ya ka ya zo zai ma ba ka iya ƙwaro shi. Amma yana da siffa baya ne baka san harara ba. Wato duk abin da zai aikata nan bai san in ya aikata ba ga abin da zai bayyana ga aiki ne, ko dai halaka ko kunya ko ƙanƙanci ko cin riba a yi ta gaba. Bai san kuma wato aiki ne bai iyaka tsakiyar shi abin da zai bashi, kuma bai san ƙarshen aiki ne abin da zai bashi. Shi sahu bai san wannan ba.
Shi dai maslaha yake kawai aka duk abin da ya aikata maslaha yanzu duk maslahar da za ta yi to ita ɗaya yake dibi. Sai kama bankaɗawa. Shi yasa ko da an bar mashi gidaje, in ya tashi cin nama, in ya zo mai iyaka misali cin nama yake gani, bai lura da wasu iyaka abubuwa, sai zo sai da gidan nashi iyaka kama sa kuɗi ta kashe. Shi cin nama yake dibi, duk wasu masalahohi bai gane ba. To wannan zai taka in tana da wannan iyaka siffar ta sahuhanci. Ita dai in ta ga wannan iyaka alal misali ɗan area yana gaye yana komai yana komai sai ta shi take so. Ba ruwanta da wani iyaka, kawai wani siffar ta kwashe ta. To shine aka ce shi uba yana da haƙƙi, ita ma tana da haƙƙi. To in wannan siffa ta sahuhanci tana gare ta, ko da ta balaga, sai da sa ka ji waɗansu suna cewa ko da anisa ce, ma'ana irin mai jiran wato iyaka tamkarta, ko da ita ce har yanzu wato iyaka lallai wato hukunci na ga ubanta, shi zai cilace ta auri wanda wato iyaka za ta mi ba ta so tilas kuma, saboda illar da za a gano mata ita ba ta iya hangenta. To haka. To amma in ɗiyarka ko da budurwa ce ba ta yi abin nan ba, idan siffan nan na sahuhanci ya ta gare ta, ta san komai, ta san duk aibin da ake yi da komai da komai. In ɗiyarka tun kahin ta yi aure tana budurwa ta ce ga wanda nake so, ka ce iyaka wance wani ya kamata ki aura, ta ce baba na san illar da kake ne, wai ka ce illa kaza, illa kaza, illa kaza, ni zan zauna da shi, shi na je ina so kuma iyaka Allah misali duk wannan illar ni ba wani komai da gare ni. In ka kurkura ka ga aurar da ita da ba ta so, aljanna har abada ka ba samun ta, munafikin Allah. Kai ubanta iyaka Allah misali in har kai haka, domin sakamakon duk wanda ya raba masoyin shi da masoyi a nan duniya, shi ko ranar lahira ba abin da yake so in ba aljanna ba sai Allah ya raba shi da ita. An gane misali ko? Siffa ake aiki da ita ba me ba balaga ba da ya ce iyaka in ta balaga. Balaga kana ana balaga abin wani siffa iyaka tana nan. In siffan nan wato iyaka alal misali ta sahuhanta ta ɗebe, to ba za ka tilaci wato iyaka me diyarka ba ta auri wanda ba ta so. Balle ɗa namiji shi da ya balaga kwata-kwata, in dai ya balaga yana ko da ɗan sahuhu sahuhu ne yana iya biɗan makan shi, ba ruwanka da shi. Wato ya ka alal misali in wace zai zauna zauren kai abin da kana cewa ka tsare mana wuri, ka biya mana, ka biya ni haya, balle ka ce ka ci da shi da komai. Wannan al'adu ne ya kawo na abu. In ka ci da shi don Allah ka samu lada, in don ka bi al'ada ba hukunci ga hukumar adati. An lura da ke ko? Balle hakka ce ɗanka ne ka cilace shi ya aure don kana azzalumi maciyin amana. To in ka cilace shi wato ya auri wanda bai so, kyaccen da ke ciki yana gare ka. In ka hana shi auri wanda yake so, kai ko ranar lahira hana ka da aljanna. Haka uwarka ba ruwanka, duk wanda ta jawo iyaka ba ruwanka. In dai kaga musulmi ne to nan ne iyaka ba ruwanka, in dai kaga musulmi ne. Amma in dai ba musulmi ba ne, nan ne kawai zaka je kai dan magana. Amma baka hana ubanka aure, baka hana uwarka aure, baka hana duk kingi wato iyaka in dai rashidai ne. In ko ka hana su, ga ka ga Allah, sakamakon ka iyaka wato a hana ka aljanna kai kuma. Kuma ka san kawai kawali na Allah ne, abin da annabi ya faɗi shikenan.
To, Allah ya saka alheri. To.